Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka. Ina fatan kowa ya wuni lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na muku alkawari, sunana Yakuba, inkiya kuma Gwaska. Idan wannan shine karon ka na zuwa wannan channel tamu mai suna Ɗanbaro TV, to ka danna mana subscribe domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗaura. Na gode. Sannan zan muku bayani akan wani application mai suna TikTok. Gaskiya a halin yanzu TikTok yana ɗaya daga cikin application da yake ɓata tarbiyya. Wanda bai san TikTok ba shine wannan. Bari zan nuna muku. Wannan shine ake kira da TikTok. Idan ka shiga za ka ga irin abubuwan da ake yi gaskiya wallahi waɗansu suna TikTok ne domin nishaɗi. Waɗansu kuma suna TikTok ne domin gaskiya yana ɓata musu tarbiyya sosai sosai. Alal misali shine waɗansu sun ɗauki TikTok a matsayin sada zumunci, waɗansu kuma suka ɗauke shi social media inda za ka isar da saƙonka na zagi. Waɗansu kuma suka ɗauki TikTok, application TikTok inda za ka isar da saƙonka wato na zumunci da sauransu. Kamar haka za ku ga idan ka shiga a TikTok shine haka. Inda yake baka farkon shigarka a TikTok. Kun ga ya bada TikTok. Za ka ga masha Allah.
Shi a gidansa, a gindin gadonsa, a bankin waje, kuma bincika duk a duniya in ina da taro a waje na ba su su je su ɗauka. Eh, ko
Shi Abdullah ra'ayin shi. Kuma ita Nadiya kuma ra'ayin masha Allah. Waɗansu suna TikTok ne domin nishaɗi. Waɗansu domin su ci zarafin wani. Sannan waɗansu kuma suna TikTok ne domin kawai ga suna zage-zage gaban ruwa. Kun ga waɗansu suna TikTok ne domin su zagi wannan, su zagi wannan, su ɓaci wannan. Wallahi irin abubuwa ga su nan dai ga su nan a TikTok. Waɗansu
Bahaushe ya ce ruwa daidai tsaki. Kai daga ganin kalarka, ka san kalarka ce. Me ya kai ka ɗauko wadda ta ka san ta fi ƙarfin ka? Daga kallon wayar da ke hannun yarinya ma ka san cewa yarinya ta fi ƙarfin ka. Amma sai ka bi. Bahaushe ya ce daidai ruwa daidai tsaki. Kai daga ganin kalarka, ka san kalarka ce. Me ya kai ka ɗauko wadda ka san ta fi ƙarfin ka? Daga kallon wayar da ke hannun yarinya ma ka san cewa yarinya ta fi ƙarfin ka.
To Allah ya
Amma sai ka
Wannan kuma ne Allah sarki su kenan.
Rashin abin da muke so kar da ka so ka gane shi. Domin da kun haɗu ciwon.
Na ji na gani, kai sanya rayuwata.
Kowa za ka gan shi a cikin TikTok
Sirrin zuci wallafata. Zan yi gwangwani, ina har kamin na rata.
Ai
No matter what it takes, I'm going home.
Abubuwan ne kawai ba mutum za ka ga kawai ba abin da
Fita ba tare da izinin mijinta ba. Duk inda za ta, ta tambayi mijinta za ni unguwa.
To jiki ya
Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce idan matarka ta nemi izini za ta masallaci, kar ka hana ta. Daga nan ne malamai suka gano cewa mata ba sa fita daga gidajen mazajensu ko da ko wajen ibada za su, to sai ta nemi izinin mijinta. Wannan yana daga cikin abin da zai nuna miji matarsa tana girmama shi, domin tana shawartarsa kuma tana neman izinin sa in za ta aikata wani abu.
To kamar dai da na gaya muku, shi TikTok application ne da yake gaskiya waɗansu sun ɗauke shi a matsayin sadarwa, waɗansu kuma suka ɗauke shi a matsayin gidan zagi da dai sauransu da batsa da sauransu. To Allah ya haɗa mu da mutane na gari, sannan dukkan inda za mu yi rayuwa Allah ya sa mu yi rayuwa da mutane na gari.
Cewa ka ci mata, baka ci mata ba, wallahi tallahi. Na rantsi da Allah ka tsaya ba.
Waɗansu masha Allah a TikTok za ka ga suna saka wa'azi, suna saka faɗakarwa da nishaɗantarwa da sauransu. Waɗansu kuma za ka ga kamar wannan, kun ga ai wannan bai dace ba. Salut, salut.
Kar da ka damu, akwai mai kallo. Allah baya bacci, shi zai tsare mu ya ba mu abinci, kuma ya tsare mu da kunci shi ya
To Allah ya tsare mu da ƙunci ƙanwata insha Allah. Ka san waɗansu wanda za ka ga ba su da follow a cikin a Facebook, a sunan shi a TikTok, to waɗanda ba su da harkokin batsa ne su ne za ka ga ba su da follow. Amma wanda yake da follow a cikin TikTok shine za ka ga wanda yake zage-zage ko kuma yake ɓaci. Masha Allah, wannan da take faɗakarwa ku duba gani ba ta da message ko ɗaya.
Soyayya
Wani ma idan ya shiga shahin ta ma baya mata like saboda ba ta da irin abubuwa da suke suna birgewa da sauransu. Menene abubuwan da suke birgewa? Kamar zagi, rigima, da kuma sauran kayayyakin batsa. Idan kana saka a TikTok za ka ga kamar sai a hankali. Allah to ya shirye mu.
السلام عليكم ورحمة الله. Commentaire والبنات قلت تحب الفيل حر يا ربي. أنا أول بأول أنا je ne suis pas tchadienne، أنا زاد في Centrafrique.
To masha Allah, za ku ga akwai African kowace ƙasa, kowace irin daula yanzu kana gani a cikin TikTok. Diba, Allah dai kawai ya sa.
Zan gaya miki dan ubanki na zarɗa ɓukke wura da wa na yi kwancin kwana na luta ɓukke ɗin ku shi wai. Ki ar kin ga mutane bakin abu.
Ya san kwai ko.
Na zarɗa ɓukke wura da wa don mai dankaran ɓukke kullum maza ga iya ki tsaya ga
Ku saurara ku ji abin da yake faɗa, amma ku diba ku gani yan following da gare shi kusan 100, kusan 13,000 suka yi mishi like. Sannan yan follow idan na nuna muku yan follow shi ku ga yan follow kin da gare shi. Menene da ku ji dalilin da ya yi wannan zagi shine sa ya samu wannan yan follow. Ba network ne da kun ga irin yan follow da ke gare shi.
Dan ubanki na zarɗa ɓukke wura da wa na yi kwancin kwana na luta ɓukke ɗin ku shi wai.
Allah ya samu dace.
Ƙur'ani kogi ne, ko ni sai yau na gawo.
To Allah sarki, waɗansu wallahi sun ɗauke shi ne a matsayin nishaɗi, waɗansu kuma za ga zage-zage suke yi.
Allah la ilaha illallah. Kaji Muhammadu Rasulullah.
Kun ga ai wannan duka yana cikin abubuwan da suke suna ɓata tarbiyya wallahi. Fatan mu kawai shine Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan kiran da zan yi shi, astaghfirullah, astaghfirullah. Kiran da zan yi shine a wannan application mai suna TikTok ga iyayen yara mata da kuma maza da kuma sannan mazan aure da matan aure. Kiran da zan yi a nan shine gaskiya idan kana da 'ya'ya mace ko ɗa namiji, to ya kamata a ce ka riƙa duba da tarbiyyar shi, sannan kuma ka riƙa kula da tarbiyyar shi. Yana da kyau duk sati a ce ka amshi wayar 'yarka ka duba ka gani meye take aikata a cikin waya. Idan kuka diba yanzu a halin yanzu akwai application da dama da suke suna ɓata tarbiyyar yara. Wala Allah wani ɗan makaranta ne ko kuma wani manemi kuɗi ne, amma za ka ga ba abin da yake aikata face aikin asha. Kuma alhali aikin asha ba inda za ya kai ka. To Allah dai ya sa mu dace. Wannan shine bidiyon mu na farko akan TikTok. Insha Allah zan kawo muku wani bidiyo akan Telegram shi ma irin abubuwan da yake saka samari suna yi. Idan wannan bidiyon shine zuwanka na farko a tashar mai suna Ɗanbaro TV, to ka danna mana subscribe sannan kuma kai mana like. Insha Allah idan ya birge ka kuma ka nuna mana da ya birge ka, sannan kuma za mu riƙa karanta comment ku idan kun yi. Na gode sosai, ku huta masoyana. Naku har kullum Yakubu Gwaska.